Wani clip bidiyo ne yake ta yawo daga jiya zuwa yau na Sheikh Muhammad Yusuf Sambo Rigacikun, matsayinsa na uba, a matsayinsa na dattijo, yana alakanta malaman da suka je gurin shugaban ƙasa lokacin da ai sulhu da ƙasar Nijar cewa kuɗi aka ba su ko wani ɓangare daga cikinsu. Wannan ba ƙaramin mummunan kuskure ba ne. Abinda kuma yasa ya zama kuskure, idan sun yi sulhu zuwan shugaban ƙasa, zuwan su Nijar, ko da kuɗi a ba su suka yi wannan aikin, wallahi sulhun da suka yi yayi amfani kuma ba su ci kuɗin banza ba. Balanta ne gwamnati ba ta da kuɗin da za ta ba su su yi wannan abu. Wallahi sun yi ne don al'ummarsu. Sannan na biyu, su ne kuma suka koma suka zauna da shugaban ƙasa kan wannan matsalolin da ake ciki. Da haka ya nasabta su da cewa kuɗi su karɓa tun kafin zaɓe. Idan irin wannan kuɗaɗen da ake karɓa ne tun kafin zaɓe, shi ma bai kuɓuta daga gare su ba, don kuɗi ne da ba malaman da ba a ba. Ta iya yiwuwa shi bai karɓi waɗanda su karɓa ba a APC, amma shi ya karɓi na PDP. To kaga ashe in hakan zai zama abin suka ko abin aibatawa, da wanda ya karɓa a hannun Bola Ahmed Tinubu da wanda ya karɓa gurin Atiku, ai duk kuɗi suka karɓa. Kuma ba abin da ya halatta a karɓa hannun Atiku kuma ya haramta a karɓa hannun Bola Ahmed Tinubu, kuma babu dalili. Da haka waɗannan abubuwan, gaskiyar magana, bai kamata a ce malamai irin su suna fito da su ba, da suke iyaye manya, har a riƙa fito da waɗannan maganganun. Mu muna yawan faɗe, muna yawan maimaitawa, ɗan siyasa kuɗin in ya ɗauka ya baka, shi ma ba noma ya yi ba, ba wanda ya haramta maka karɓa, babu shi duk duniya. Ƙwaƙwalwar karatu, ina yawan maimaitawa, shi ne Malam Jafar, muna yawan kafa hujja da shi. Malam Jafar ce duk ɗan siyasar da ya zo ya ɗau kuɗi ya baka ka karɓa, dan shi ma ba maman shi bace ta ɗauka ta bashi. Amma dan ka karɓi kuɗin ɗan siyasa, ba shi zai nuna kuma ka yi ra'ayin da ka yi abin da yake so ko ya ga dama ba. Kuma da yawan malaman nan zuwa ake inda suke, ba su suke zuwa wurin 'yan siyasan nan ba. Saɓanin ma shi wanda yi wannan maganar, shi tashi yake ma yana zuwa ya karɓo. Da haka don girman Allah, irin waɗannan abubuwa babu su da kyau. Kuma idan a ce za a yi tone-tone, za a yi buɗe-buɗe, abubuwan ba za su ba da abin da ake da buƙata ba. Mu dai abin da muke cewa a nan shine malamai su ne magada ba annabawa, kuma babu waɗanda suka kai su daraja a cikin al'umma. Da haka bai kamata mu riƙa amfani da bambanci na ra'ayi na siyasa ba, mu riƙa zubarwa da sashenmu mutunci don wannan malami yana APC, bari ya yi ƙarya da sharri da ƙage don ya zubar ma da wancan malamin da ke PDP mutunci, ko yana PDP ya zubar ma da mai APC, ko a ina izalar Jos, wannan yana izalar Kaduna, ko wannan yana ɗariƙa. Wannan kuskure ne. Kuma irin wannan cin mutuncin ba a samun shi a ƙungiyoyi na kafirai na kiristocin ƙasar nan. Kamar yadda shugabannin ƙasa fa suke zama da malamai fa, haka suke zama kuma da fastoci. Amma ba za ka taɓa jin wani kirista ya fito yana blaming ɗin wato ainihin shugaban fastansa ba ko malaminsa a coci ba, ko yana cewa sun yi kaza, sun yi kaza. Sai mu ne ake samun wannan ƙarancin tarbiyyar ko rashin tarbiyyar a cikin mu, kuma wannan bai da kyau. Muna roƙo Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu dace.